رسولا شفى دواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدع عن إشراك عن كل ناظر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم، من النجم أهدى بل من الغيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهم فهم ورزقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألقناه أو أنزل به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ الكريم لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتينا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 77 a cikin sura ta 56, wato ita ce suratul Waqi'a ce, yadda Allah ka muna bayani akan Alƙur'ani mai girma, da Allah ka cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Innahu haqiqa, wato shi wannan, wato abin karantawa, wato al-matluwu, abin karantawa alaikum gare ku, Allah ya ce laqur'anun, haqiqa Alƙur'ani ne karimun babba. Wannan Alƙur'ani kuma fi kitabin maknun, a cikin littafi abin rubuta kenan, maknunin abin ɓoyewa. Wannan wato Alƙur'anin cewa fi kitabin maknun, wa cewa wanda aka ainihin tsare, wato abin tsarewa daga wani canzawa. Kowane littafi samami an cancanza shi, an cancanza abubuwa ciki, an cancanza dukkan littafan samami, amma ban da Alƙur'ani. Alƙur'ani saboda kasancewa ta mu'jizi, Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi Wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Shi Alqur'ani wato baya da za a yi a canza digon baki guda a karanta shi ba sai an gane. Ba ta hanyar da za a bi a yi wani abu a cikin Alƙur'ani wato face sai Allah ya bayyana su ba. Yahudawa sun yi, sun yi, sun yi, ta kaka za a yi da sisoshinsu da a cikin Alƙur'ani, waɗanda Alƙur'ani ya faɗi, wanda akwai cikin littattafan su, waɗanda su jaye su, kaka za a yi a shaye sun kasa. Sun yi jinga, sun yi komi suka sun kasa. Alƙur'ani idan ma mutum malami, shehin malami ya karanta Alƙur'ani cikin yaren shekara bakwai bakwai, in yi kuren alif guda, sai an samu yaron da ya ce mai aka maka lahu wurin da ga wani yake. Ba a haƙuri, shi Alƙur'ani ba a bari, ba a mu'jizarsa ba ta bari. Ba ta bari. Akwai wani babban shehin malami namu yana karatu gangaren a cikin Alƙur'ani, amma yana karatu wata rana a cikin Suratul Kahfi. To da ya kawo wani wuri, shina kawo ba, sai wani sai ya gyara wurin nan. Ya koma ya jawo ya karanta haka, kuma da ya koma gyara, ya koma na uku wace kai na tuna. Wannan alif ba shi ba ne, wancan alif da aka karanta na cikin Larabi. To Alƙur'ani shi haka, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. To Alƙur'ani kenan wanda suke Allah ya ce fi kitabin maknun, a cikin littafi abin tsarewa, wato masunu abin tsarewa, huwa musahafi, shine musahafi. Allah ya tsare musahafi ga canza shi, baya canza shi, wato canzawa shine canza wato tsarinsa, wato shine canza tabdili kenan. Batil ko a kada wani abu wanda babu shi. Alƙur'ani Allah ya hana, mu'jizar Alƙur'ani ba ta bari, ya Allah, ba ta bari. Saboda Allah ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Allah ce, mu muka saukar da wannan Alƙur'ani kuma mu za mu tsare shi. To duk da abin da Allah ce shi ya saukar, shi za ya tsare shi, to baya da kai wani, ba yi wani aka sa mai dasisa. Shi yasa sun yi, sun yi a lalata Alƙur'ani ya iya. To sai suka ɗauko hanyoyin a rubuta Alƙur'ani a yi kofi dan mitsitsi a sa ga takalma. Ba a sai da kofin takalmi guda face na biyu an gane. Sun ka bari suna gane su rubuta kuma da zarta su noce shi da ruwa a bai kuma ya an kuma ana ɗaura ba a kece a kama guda biyu a sa face an gane. Duk dai hanyar da aka bi ta canza Alƙur'ani ko a lalata ma'anarsa ko a walakanta shi, Allah ba zai bari ba. Alƙur'ani ce haka. To Alƙur'ani nan la yamassuhu, Allah ya ce babu mai taɓa Alƙur'ani. La yamassuhu nan khabar ya an zo da shi labari. Labari, khabar labari ga ƙarin masu balaga. Bi ma'anar nahayi, amma shi da ma'anar nahayi. Ma'ana la yamassuhu, wato kada wanda ya taɓa shi. La yamassuhu, kada wanda ya taɓa shi. Illa mutahharuna, sai dai masu tsarki, sai masu tsarki. Ai, alladhina, waɗannan tahharu anfusahum, da sun ka tsarkake kawunansu, min al-ahdathi, daga hadasi. Mun riga mun yi bayanin jiya, mana ya riga ya ɗauko da suke shi a farko tashi karatu. Mun riga mun yi bayani cewa Alƙur'ani ba a taɓa shi sai da hadasi, sai da tsarki. Tsarki hadasi ko a kamar ruwa masu da babban hadasi ko ƙarami duk ba a taɓa Alƙur'ani sai da shi. An yi jayayya akan masabobi, masabar Malikiya da babban hadasi da ƙaramin hadasi duk ba a taɓa Alƙur'ani da shi. Amma masaba ta Shafi'iyya sun ce ana taɓa shi da ƙaramin hadasi idan mutum musulmi ne. Su sun da kyau ga magana la musulmi la mutahhar, ba mai taɓa shi sai musulmi. Sai musulmi. Mutahhar mai tsarki ne ana nufin musulmi. An lura, mai dauɗa ne ana nufin kafiri. To ba a yi, na kawo musu misali da yadda aka yi sai na Umar bin Khattabi akan Alƙur'ani. To kaga Imamu na Shafi'i ya tafi bisa wannan tafiya cewa sannan bai musulunta ba.
Ka ce ba za ba mu baka Alƙur'ani, kai kafiri kake da canza kai, saboda ka ba ka Alƙur'ani. Allah ya ce la yamassuhu illa mutahharun. Ya ce to ba ruwa je yi wanka ya shiga musulunci. Dan ba shi ruwa ya je ya yi wanka ya zo shiga musulunci, ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta. Tanzilun, Alƙur'ani abin saukarsuwa na, munazzalu abin saukarsuwa na, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani wato daga Baitul, daga Lawhul Mahfuz, wato daga Ummul Kitab zuwa Baitul Izza, shine Baitul Ma'mur, wanda yake an saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya jumlatan daga ainihin Lawhul Mahfuz, shine Ummul Kitab, zuwa ga ainihin Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ya bayani yana can sama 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 ta bakwai, sama sama ta bakwai. Wannan Baitul Ma'mur na mai da nake ɗaki na wanda na bayani cewa kullum safiya mala'iki 1000 ka ziyara ne. In sun ka hita ba su dawo har abada, kuma ba su hita sai wasu 70,000 sun shigo. Kullum mala'iki 70,000 ka ziyara ne. In sun ka hita, to wannan ɗakin Ka'aba da muke amfani da shi yanzu shina daidai da Baitul Ma'mur. Inda ana sa abin gwadawa a gwada ga abin da ka iya kai can, to ya ka dora kan wallahi yana daidai da shi. Shi yasa shi ɗakin nan da gani, wato shi ne kwatar duniya, ma'ana shi a tsakiyar duniya gaba ɗaya, shi na daidai da Baitul Ma'mur. To haka nan yadda Allah ya bautar da bayi nai mala'iku ga ziyarar Baitul Ma'mur, shi ko haka nan Allah ya yi muna baiwa, ya saukar muna wannan ɗakin don Annabi Adam kakanmu da ɗiya nai su ko su ziyara. Kamar da aka ziyara wancan, haka aka ziyara wanga. Shi ma kullum mutum 70,000 sai sun zo sun kewaye. Kuma in ba su yi ba, Allah zai turo mala'iku su yi, ko ku gani ko ku gani ba. Za ku ga annabi jama'a na shi ma haka ne. Tanzilun min rabbil alamin. Allah ya ce afa bi hadal hadisi.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Allah madaukakin sarki ya ce afa bi hadal hadisi, shi yanzu da wannan Alqur'ani, summiyal hadisi wa summiyal hadisi wal Qur'an, an tabbata an ambaci Alqur'ani al hadisi, kamar da ba ya ce a cikin Kitabul Tafsiri, Alqur'ani an cira daga cikin suna Alqur'ani al hadisi, cira daga cikin suna Alqur'ani. Afa bi hadal hadisi, shi yanzu da wannan Alqur'ani shine zancen Allah, antum ku mudhinuna, wato kuke wulakantawa, tukadzibuna, kuma kuna karyatawa, wa taj'aluna rizqakum, Allah ya ce kuna sanya arzikinku min al-ma'i, na ruwa, ai shukurahu, wato godiyar, wato arzikin da Allah ya turo muku na ruwa, kuna sanya ta abin ku cewa ku tukadzibuna, kuna karyata shi. Abin ku ce Allah ya yi ruwa, sai ku ce a'a, wani tauraro ya yi ruwa, ko kuwa ya yi ruwa bisa ga nau'in kaza. Bi sukrillahi, da shasuwan Allah, wato haisu qultum, sai da kuka ce mutirna, ai muna ruwa, bi nau'i kaza, da wato wannan ruwa ga daban ga ya ta yi muna ruwa, ko sama ta yi muna ruwa. Wato tauraru na waɗanda aka lissafi da su lokacin ruwa. Misali, akwai tauraru na lokacin damana, ko damana ma akwai lokacin kaka, akwai na hunturu, akwai na bazara, akwai na ga sunan dai lokuta lokuta. Waɗannan taurarun waɗanda an lokacin ruwa, waɗanda aka auna ga kwanukan taurarun, to sai su rage cewa wai taurarun sun karu, ai ruwa akan nau'in tauraro kaza. Su sun danganta saboda jahilcin jahiliya da ba san Allah ba, cewa tauraro ka ruwa. To wanda bai imani da wanda ya yi itikadin cewa tauraro ka ruwa, ya kafirta. Eh, ya kafirta. Ya kafirta. Wallah.
فلولا إذا بلغت الحلقوم
Ya hana idza balagatul ruhul, wato idan rai ya isa wakacin wato nan ne lokacin hitar rai, idan ya isa ga alƙur'an makoshi, ya kai rai na zuwa na dawowa, rai a wato mutum ya kai girgarki, a ga mutum na wani shida, wani shida a wani shida ta ɗauke, sai shida ta kawo sai ta ɗauke. Alamar cewa da aka wannan alama, wai alamomi na na lokacin mutuwa ya yi. To wannan alamar da aka gani na fitar rai, to duk da kuma kun imanin tashin alkiyama ba, Allah ce to mi ya hana sanda rai ya kai ga makogoro, ko a shi makogoro nan shine majalar da magudanar abinci, wa antum alhalin ku hadirin mai ta maiti, waɗanda wato mahalarta mamaci, waɗanda ake rawaye da shi yan kwanai, wato waɗanda ka kare tashin alkiyama, me ya hana fi na izin, wato lokacin da ran nan za ta kai ta tanzuruna kuna kallo ilaihi zuwa gare shi, me ya hana wato ku ce ran nan shi dawo, kada mutuwa nan ta ɗauka ya tunda in kun ce ba a tashin alkiyama kenan kun kore mutuwa, to ku ce da mutuwa ta jaye, ku ce lalle ba ta mutuwa, ku ce da mutuwa in kuna da wata dabara ba ku iyawa. Wannan ba ka.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah.
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wannan lokacin da kuma kowane lokaci, amma yanzu ana magana akan lokacin hitar nan wannan bawan Allah. Allah ya ce wa nahnu, Allah ya ce mu alhalin mu aqrabu ilayhi, mu an mahi kusata gare shi, shi wannan mamacin, wato minku, wato gare ku, bil ilmi da sanin ku, ji malam, bil ilmi da sanin ku. Jama'a, bil ilmi malam ya ce, shin bil ilmi ko bil zati? Sifa na rabuwa da zatin ta? Ilimi mina na sifa ba. To idan ilmi ya to zatin ba yana nan, an lura yana nan ba a dubai. Ya ce Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, mu an mahi kusata gare shi, mun gare ku da ku, ku da ake wani shi, walakin sai dai la tubsiruna. Allah ya ce ba ku sani, wato tubsirun daga min al-masirati, wato daga ainihin wato masira, masiratu wato ana nufin hankalta abu, gano abu. Don haka ai la ta'lamuna, ba ku sanin zalika wancan ka. Allah ya ce to wannan lokacin falawla fa Allah ne hana in kuntum ghayra madinina, in kun kasance ghayra madinina, waɗanda ba a saka ba, ma'ana ba a tada su a yi musu jaza'i, a ba da sakamako na wanda ya wa Allah da'a, da wanda ya wa Allah da'a, da wanda ya zama musulmi, da wanda ya zama musulmi ba. Kun ce wannan kun kore shi bi amina bi annan tuba wanda cewa kuka ce ba ta da ku, wato shi ne wai kuka ce ai gaira ba ku shi ne ba abin tayarwa ba, wato bi za a kuma ma ga yawa ku ji Allah. To me ya hana tarji'unaha, ku mai da ran ku ce ta dawo ba ta mutuwa ba ta in ji Allah. Tarudduna ku mai da al'ummar nan ilal jism zuwa ga wannan jikin ba da bulugil hulqum, bayan isa ga makoshi, biya har kuma ce ta in kuntum sadiqina, in har gaskiya ne kun zama masu gaskiya, ima da a cikin abin da kuka yi nan can na cewa lallai lallai ba ta tashi kiyama, ba dai ma a yi sakamako. To tunda ba ta tashi kiyama kenan ko an kore mutuwa. To duk da ba ta tashi kiyama ya mutu, to ku ce shi dawo kashi ne, in ji Allah. To biya da ku ce walaula laula din na asali ta biyu takidu ƙarfafa ce, takidi ce lil ula ga farko wannan ayatu masu rahama. Wa idza ɗin nan ita ko idza malaktu ruhul nan, wa idza ɗin nan ita ko zaru wato zarfita litarji'una ka tarji'una nan al-muta'alliqi mai ratayo, al-muta'alliqi bihi shartanu, wanda wannan sharadi biyu ya ratayo gare shi. Wal ma'ana, abin da ma'ana, hal la tarji'una, mi In kun kore tashin alkiyama, sadiqina, alhali kuna masu gaskiya kuma fi nafihi a cikin kore shi. Ai litanfi an mahalli har mata ko don ku kore, wato liyanfi ubai liyanfi an mahalli har domin mutuwa ta koru an mahalli har magirinta ka ba su kamar ku kore tashin alkiyama. Ku yi haka, ku yi haka in ji Allah. Fa amma in kana.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Allah ya ce fa amma in kana mayyitu, idan wannan mamacin ya zama min al-muqarrabina, daga cikin makusanta, Allah ya sa mu ciki. Farauhun, Allah ya ce wato hutawa ta tabbata mishi, ai wala istiraha, hutawa ta tabbata mai, wa raihanun, da kuma arziki kyaukyawa, raihanun, raihanun, arziki kyaukyawa, rizqun hasanun, arziki mai kyau, wa jannatu na'im, da kuma aljanna ta ni'ima, Allah ya sa mu. Wa hal jawabu, shin wai ko shin jawabi li amma din can suke, aw li an koko ga aw lahu koko ga gare su, ga jawabin gare su suka gaba ɗaya. Alƙawalu, wato waɗannan zantuka ne guda uku da masu nahawu. Wa amma in kana min ashabil yamin, amma idan wato shi wanda mamaci ya zan min ashabil yamin, a cikin ma'abuta dama, wanda da ba za a ba da sauransu da hannun dama, wa salamun laka, Allah ya ce to aminci ya tabbata gare ka, ai lahu salamu, aminci ya tabbata mai min al'azab, daga azaba, ya samu kariya daga azaba, Allah kare mu. Min ashabil yamin, wato daga cikin ainihin wato ma'abuta dama, min jihati, ta jiha, annahu cewa shi minhu, yana cikin waɗanda aka ba littafi da hannun dama. Wa amma in kana min
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Wa amma in kana min al-mukaththibina, in ya zama cikin masu karyatawa nan ga tashin alkiyama, ad-dallina, batacci, Allah ya ce fanzur, to kwacari ya tabbatar mai, min hamimin, daga ruwan zafi, wato shi ne surkanin yan wuta, Allah ya kiyaye. Wato kwacari shi ya kwacari shi, wato abin da aka girma bako da shi kenan, ya zo wurin mugun ba, ya zo mugun bako kenan. Wa tasliyatu jahimin, sannan da shiga wuta. Inna hadha, haƙiƙa wannan yau, lahuwal haqqul yaqin, lalle lalle wannan yau shine gaskiya ta yaqini. Yau ya ga abin da aka faɗa mai can dori, shina jin labari. To gashi ya gani, bayan ya gani gashi ya shiga. Haqqul yaqin kenan, an kai ƙarshe ya faɗa ciki. Min idafatil mawsufi, cewa haqqul yaqini shi na daga cikin ainihin liƙa al-mawsufi, abin sifantawa, ila sifatihi, zuwa ga sifarsa. Allah ya ce fasabbi bismi rabbikal azim. Wasabbih, wato ka tsarkake, bismi rabbika, wato ga Ubangijinka, wato ka tsarkake Ubangijinka al-azim mai girma. Taqaddama, bayanin sa ya gabata cewa ismu ɗin nan wato suna matsayin sila, wai wasabbih, ka tsarkake bi rabbika, ga Ubangijinka al-azim mai girma. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الحديد مدنية وهي 28 آية. بسم الله الرحمن له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, mun fara karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gamammen jin kai, Ar-Rahim mai gamammen jin kai. Ko Ar-Rahman mai gamammen kyauta, Ar-Rahim mai gamammen kyauta. Cewa mai gamammen kyauta wannan duniya da kafiri da musulmi da mai da'a da mara da'a da mai ladabi da mara ladabi, dukkan su guda ɗaya, duk ɗaya ne. Kowa nan Allah yana game shi da rahamarsa. Ba don haka nan ba da mai sabo da kafiri ba su kurba ko kurɓin ruwa ba su samu. Saboda mi? Saboda Allah ya hana sabo sun yi. To amma saboda rahmaniya ta aiki sai ya zan kowa na samun abin da ya yi. Za ka ma iske wani lokaci mutumin kirki wato ya samu dukiya wanda har mutumin banza ba samu irin ta ba. Wani lokaci mutumin ya banza zai samu jin daɗi da dukiya da hutawa wanda mutumin kirki ma bai same shi ba. Ita ce rahmaniya. Wato rahimiyya ko da aka ce ke babban jin kai ko ke babban kyauta, wai ranar alkiyama bayanin da muka yi kenan. A wanda duk ya bautu ga abin da Allah ya bautar da shi, ya ma'ana yawa Allah biyayya, to shi ko sai Allah shi mai falala shi sa a cikin ni'imarsa. Don Allah wato duk abin da ya yi da bawa, duk abin da ya ga dama ya da bawa, shi a daidai shi. Domin wanda aka abinai, duk abin da yawa abinai bai rashin adalci ba. An lura, bai rashin adalci ba. Don ka dan mutum yawa Allah da'a, wato Allah ya bashi ni'ima, falala ta Allah ya mai. Idan mutum ya rashin da'a, Allah ya mai azaba, Allah adalci na ya mai. An lura, suratul Hadidi, wannan sura sunan suratul Hadidi. A abin da aka ce wani sura ne saboda an ambaci wato wata kalima da sunan hadidi a cikin wannan ainihin sura. Shi yasa da dama kowace sura tana tafiya kamar haka, a ambace da sunan wani abin da aka ambata cikin ta, ko kissa ko wata kalima. Wanda amma ko da kuhi ne ba a sawa sai abin da annabi ya ce a ce kaza. Annabi ce wannan sura sunan sura kaza, ko manzo Allah ce a saka wuri kaza, tsakanin sura kaza da sura a jewa kaza. Wannan shine tauhidi kenan. Makiyatu, wannan sura Makka ta sauka. Aw madaniyatu, ko ba madaniya ta. Wahiya wato 29 ayatan, wato aya 29 ce. Cewa makiyatu aw madaniyatu, sabanin da aka yi idan makiya ta, abin da aka ce makiya ta saboda wani zance an ce wannan safa ita ta sai na Umar Khattabi, ita dalilin saukar musulun sai na Umar Khattabi da ya zo gidan ƙaunarsa, ‘yar uwarsa, ya iske ta rubuta ta ga bango. Dama ta san da ana rubuta abubuwa ko ga fata ko ga wani, to sai ya rubuta, ya iske ya rubuta ta ga fata, sai ya ɗauka dama ya karanta, sai ya karanta tun daga sabbaha lillahi ma fis samawati har zuwa in kuntum sadiqin, in kuntum mu'minin. To nan da ya kai nan sai ya musulunta ga wani ƙauli. Ga ƙaunin da ya ce ko ba madaniya ce, shi ko wanda ya ɗauki a'a ba ita ce sai na wurin karanta ba, suratul Ɗahika har zuwa inda Allah ya ce la ilaha illa anta fa'budni, shi kuma wato sai ya musulunta kan wannan imani ya zo mai. To da aka ɗauki cewa wacce suratul Ɗahika, to wata sura ba madaniya ce, saboda waccan waƙiya ta afku a Makka a shekara ta shida hijira, shekara ta shida daga saukar da wahayi. An tana fiya kamar haka Allah ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi. Sabbaha lillahi, to sabbaha tana da yawa. Kaga wannan sabbaha ita ce suratul Hadidi. Akwai suratul Hajri, ita ma sabbaha ta. Akwai suratul Safi, ita ma sabbaha ta. Dukkan su ana karanta su da mani.
Da madi, sabbaha, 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 sabbaha. Dukkan suna karanta su da madi. Sannan akwai kuma wato suratul Juma'a, akwai suratul Taghabun. Duk waɗanda su kuma suna tashi da yusabbihu, yusabbihu, ana karanta su da madi. Sannan akwai suratul A'la, ita ce Sabbi, ita ko ana karanta ta da amin, sabbihisma rabbikal a'la. Kaga ita ko an zo da ita bisa ga amin. So sannan akwai ita kuma wadda aka karanta ta bisa ga masdari. Ita ce suratul Isra'i, subhanallazi, subhana, subhana, ai, subhana masdari ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan. Kaga masdari ne. To kaga wannan shi ya nuna tasbihi cikin ibada babu kamata. Ta kowane hali ana so mutum da cikin tasbihi. Saboda zuwan wato waɗannan surori bisa ga tasarrufi dukkan su kuma na tasbihi wa Allah. Shi yasa manzon Allah ka wani kalimatani khafifatani ala lisani, saqilatani, habibatani, saqilatani, habibatani ila Rahman wa saqilatani fil mizani. Kalmomi biyu masu sauƙi ga harshe, wato masoya guda biyu wurin Allah, sannan masu nauyi akan ainihin mizani in Allah su. Ita subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Saboda tasbihi a yawaita shi ƙwarai da gaske. Shi na daga cikin abin da malamai suka jarraba, babu abin da ka jawo yawan arziki irin tasbihi. Duk mutumin da ya lazimci abu biyu, wallahi ba shi kuma cewa ga ƙarshe. Tasbihi da istighfari. Tasbihi da istighfari. Ko wanda zace su, musamman bakin bugowar alfijiri zuwa bugowar rana. Duk wanda ya lazimci waɗanda guda biyu, wallahi ba shi koma ƙaƙalika a cikin talauci har abada. Ko da ba ya mai kuɗi ba ne, bai kuma cewa ya waye gari bai da abin biya. Ƙa'ida kenan. Allah sa mu dace. Allah ya ce, sabbaha lillahi ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wal ardi, da abin da a cikin ƙasai, sabbaha lillahi, ya tsarkake Allah. Ai, nazzahu, ya tsarkake Allah. Nazzahu kullu shay'in, kowane irin abu ya tsarkake Allah. Wallahu, fallahu la nanna lillahi nan mazidatu sila ce, don ba cewa da diga alqur'ani. Wa iya an zo kuma bi ma an ce ma fi samawati, wato nuna ma koma bayan man tagaliban don rinjayarsuwa da aka sani ga masu yawa ba masu hankali ba. Don in aka diba marasa hankali sun yi masu hankali yawa. In ka diba ko dabbobin ruwa marasa hankali na dabbobin ruwa kai in an haɗa su duk sun yi masu hankali yawa, bare an gama da su. Dabbobin ruwa kai in an gama an ɗan lissafta sun yi dabbobin tudu yawa. Sun yi masu hankali yawa, bare an haɗa da tudu. Allah ya sa mu dace. Wa huwal azizu, Allah shine wato mabuwayi fi mulki a cikin mulkinsa, al-hakimu gwani fi sun'ihi a cikin aikinsa. Lahu ma fi samawati wal ardi, ma fi samawati abin da a cikin sammai, wal ardi da abin da a cikin ƙasai. Mulku samawati, wato mallakar sammai, wal ardi da mallakar ƙasai, duk lahu na Allah, ba wani mai mulki, babu sarki sai Allah. Babu sarki mai sai Allah. Sarauta ma tajalli ne na Ubangiji. Mutane masu gane su gane. Tajalli ne na Ubangiji. Duk wanda ka ji an ce wane ya samu sarauta, wannan muƙamin Allah ne. Wato riga ce Allah ya sa mai tashi. Shi yasa can Allah ke cewa, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u, man tasha'u, wa tu'izzu mulka man tasha'u, wa tu'izzu man tasha'u bi yadil mulka, wa tuzillu man tasha'u, wa tuzillu man tasha'u, shi ko in za mulki anhu biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir." Wannan shine ƙa'ida. Saboda haka mulki tajalli ne na Ubangiji. In ba shi ba, ƙasa ba abin da yake cikin mulkin Allah, tunda lahu mulku samawati wal ardi. Ashe kaga, to an ce sarki kaza, an ce sarkin musulmi, an ce sarkin dambe, an ce sarkin kaza, an ce sarkin kaza, to kuma gashi an ce Allah lahu mulku samawati wal ardi. Ka gani? To riga ce ta Allah ya sa musu. Saboda tun da ya sa musu riga ne, shikenan Yuhyi, shina ainihin rayaswa, bil insha'i, wato da kagawa, farawa, wa yumitu, kuma shina kashewa, ba'dahu, bayan kagawa, bayan ya halicci abu kuma shi karar da shi. Duk abin da Allah ya halitta sai an ce, duk abin da yake halitta ce aka yi, sai an ce ran da babu shi. Saboda haka Allah ba halittai ba, ba halitta ce wanda aka yi ba Allah. Wannan aya ta gaba za ta ba bayani. Saboda haka duk abin da ba Allah ba, halitta ce. Halitta wa? Halitta Allah. Saboda haka sai ta kare ko ne ko ne na. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kar ka sha mamaki ga mai mulki, kashi ba ka mamaki, yi haƙuri dai dan lokaci kaɗan da mulki ne ya ƙare. Saboda mulkin na wa? Na Allah ne. Don haka mai mulkin ya ba shi karewa, amma duk wanda ya sa wakili karewa, ɗagawa ne, shi ɗaga shi sa wani, shi ɗaga shi sa wani. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce huwa ala kulli shay'in qadir, huwa shi Allah qadirun, mai iko na ala kulli shay'in, ga komai. Allah ya ce huwa al-awwal.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce huwa al-awwal, Allah shine wato farko, ba na farko ba. In ka ce ma Allah na farko, kenan akwai wani wanda aka bar shi. Ma'ana huwa al-awwal, mutane su sani ma'anarsa Allah shine farko. An lura ba a cewa Allah shi ya farko, don shi ya farko ko a shi kenan, ko a shi ya farko, to wa na ƙarshe? An lura kenan akwai wani wanda ka bi ko? A'a, huwa al-awwal, Allah shine farko, qabla kulli shay, wato gabanin kowane irin abu. Bila bidayati, kuma farkon da ake ba shi da farko. Allah shine farkon da baya da farko. An lura, farkon Allah baya da farko. Ba a cewa ga zamanin da Allah yake, ga zamanin da babu. A shi da ɗai Allah yana nan, ba halittai ba, bai halicci kai ne ba, da ɗai babu sanda babu. Shi na da ya ga dama ya so, sanda ya so a san shi, sai mi, sai ya halicci halitta don a san shi. Amma Allah da ɗai azal yana nan. An lura, kuntu kanzan, kuntu kanzan ko lam u'raf, na zama wata irin taska boyayya ba a sani ba. Sanda da so a sani, sai ni halicci halitta. Wace halitta ta ce? Annabi Muhammad ko? Sai ni halicci halitta. Abin da halitta ita ce, sai ya halicci Annabi Muhammad. Duk wanda ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba, asuli ne ga Annabi Muhammad. Ko ana son wani ko ba son wani. Komi Allah ya halitta, in dai na Allah ne, to ya halicce shi ta hanyar Annabi Muhammad, ta hanyar hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Allah shi ne ƙarshe ba'da kulli shay. An lura, bayan komai. Bila nihayatin, kuma babu iyaka. Wato kaga tun da bayan kulli shay, ashe ka komai na karewa. Komai sai ya kare ya zama babu sai Allah. Allah ya ce limanil mulku yau, limanil mulku yau, limanil mulku yau, ba amsa. Lillahi al-wahidul qahhar. Saboda haka komai na karewa da Allah. Wallahi Allah madaukakin sarki shine bayyane. Wanda ya ce, wanda ya kauce ya ce bil adillati. Wato shine bayyane bil adillati alaihi. Wato da dalilai, wato waɗanda gwada Allah shine bayyane. Waɗanda dalilai da wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. An lura, to shi a zahiru. Dan aka ce Allah shi ne awwalu, shi ne akhiru, shi ne zahiru. A'a, to saura jiha guda. In kuwa wannan jiha ta hito shi na, to kenan babu komai sai shi. An lura, wal batinu, Allah ya ce shi ne a ɓoye kuma, ɓoye ɗin nan an idrakil hawasi, Daga riskuwar gabbai, in ji malam, ga riskuwa alhawas gabbai, ma'ana ido, al'ainu hawas, ya ido zai yi shi ɗauki Allah, shiga Allah? Alyadu hawasu, ya shiga shi sadu da Allah? Arijul hawasu, kaka take ta inda Allah? Aljismu kullu hawasu, ya shiga shi shigogi Allah? Shi na yiwa? To Allahu huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Saboda haka an ce huwal awwal, wato shi ne farko, kaga babu wani abu sai shi. Wal akhir shi ne ƙarshe, kaga babu wani abu sai shi kenan. An lura, huwa zahir shi ne bayyane, huwal batin shi ne ɓoye. To na wani abu? Komi ya fana ne, komi ya ƙare, ya ƙare, ya ƙare, banda wanda komi shi ne Allah. An lura, saboda haka cikin komai akwai aya ta cewa Allah guda na. Shi yasa malam ya ce bil adillati azahu, bil adillati, da dalilai. Walaula dalailu lama alimna, ba don dalilai ba da mu san Allah ba. Ina dalilan suke? A fara da mu. Al-mawjudin. Walau lam yakun Allahu mawjudan zahiran lama wujida al-alam. Da ba don Allah bai ya zama samamme kuma bayyananne ba, da ba a samu talikai ba. Zaman Allah bayyane shi yasa aka talikai. Ganin Allah talikai shi a ganin Allah bayyane. To shi na wasu ka gani a ce musu wasu waɗanda ba san Allah ba, su ce waɗanda mutane sun ce komi Allah na. Magana, wanda cewa komi Allah na, kai babu komi kai sai Allah. Ai ba ku ce kai komi Allah, a babu komi ne sai Allah. Da hakikatan ba komai sai Allah. La ilaha illallah. Ka gani ko? La ilaha illallah, babu komai, ba komai sai Allah. Wannan ma'anar la ilaha illallah hakika kenan. Shi ne ma'anar ta hakika. Amma waɗanda ba su da ilimin wannan, ko ba tsaya suka bi masu shi ba, sai su ta jayayya. Irin waɗanda ba a jayayya da su, duk da ba su yi karatu ba. In ba abin da mutum bai sani ba, wanda bai iya ƙera jirgi ba, wanda bai iya ƙera jirgi shi tashi. In ya ce jirgi ba ƙera shi aka yi ba, to Allah na jayayya da shi, kana jayayya da shi, ai ba ka jayayya da shi. Allah ya sauwaka. Allah huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, wa huwa bi kulli shay'in alim. Sannan wa huwa Allah alimun bi kulli shay'in, masani na bi kulli shay'in, ga komai. Don mi? Don shi ya samar da shi. Kuma ba ajizin sarki na ba, balle a ce ya samar da abu, wani abu ya ta ƙarƙashin mulki ne. Littafin ka ba ni ya daga shi, kudura ita ka ya daga shi ba hannunka ba. Ai akwai masu hannuwa, ga wasu nan da hannuwa, amma suna iya daga su. Saboda kudura ba ta gudana. In kudura ta gudana sai su ta daga. Sai ka tashi tsaye, kana iya tashi, kai na ka iya tashi. Allah ne shi tashe ka. Ai in kudura ba ta gudana ba ka tashi. To shi aka yi wa fi kulli shay'in lahu ayatun. Cikin komai akwai aya, dalili babba wanda ka sa a gane akwai Allah kuma Allah guda ne. Akwai Allah kuma Allah guda ne. Huwa alladhi khalaqa samawati wal ard.
هو الذي خلق السماوات والأرض في
Ayyamin, a cikin kwana shida, min ayyamin duniya, wato na kwanukan duniya. Awwaluha, na farko kwanakin, al-ahad, ranar Lahadi. Wa akhiruha, na ƙarshen kwanuka, al-jumu'atu, Juma'a. Sittata ayyamin kenan. Wato ta amfani da kwanukan na duniya. Don sanda aka halitta nan babu kwanuka. Sanda aka halitta su da babu kwanuka. To sai aka yi halitta ta waɗannan lokuta cikin kwanuka na duniya wanga. Don shi su aka ba mu misali mu gane. An lura, summa stawa alal arshi, sannan Allah madaukakin sarki wato ya daidaita alal arshi, akan al'arshi, ko ya rinjaya alal arshi, akan al'arshi. Wato abin da aka ce ma al'arshu al-kursiyu, shine gadon sarauta. An lura, ya daidaita, istiwa'an, daidaita, yaliqu bihi, fasara mutane farko kenan. Istiwa'an yaliqu bihi, mutane ƙarshe kenan ko? Na farko, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Na ƙarshe ko, kun ji wanda ya ce, mutane na ta shiga cikin ilimin da ba nasu ba. Ilimin tauhidi, wato ilimi ne wanda suke duk ilimuka babu wannan da yake yawa cikin wurin ilimi. Fanni ba da wuya ka samu fanni wanda ya ilimi na tauhidi yawa cikin ilimuka, amma saboda rauni ba a koyi da kayi, ya suna ne, littafin guda na tauhidi, shi ke nan ka gama ilimin tauhidi. Alhalin sai ka yi tauhidi na zahiri, sannan ka yi tauhidi na hakika, sai ka yi rubutacce, sannan ka yi wato karantacce na tunani. Amma duk an riga an bar su an aje su. Sannan kuma a zo a dinga ba Allah siffar da ba ta dace da shi ba. Wai alal arshi istawa, wai Allah yana bisa al'arshi zaune. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma alhalin al'arshin ga tana cikin halittun Allah da ya yi tare da sauran halitta. Alhalin kuma kafin shi halitta al'arshin ga, inda Allah yake nan yake. Mako nan da nan yake, inda yake kafin shi halitta al'arshi, kuma bai daga nan ba, yana nan. To yaya aka yi ya koma an bai da Allah kamar adika, kamar hawa, mai hawa suke nan ko? An bai dai sai jirgu kenan. Jirgu, ba shi jirgu, shi ka tare wani ƙarfin da wani ba. Ba jirgu shi abin da aka ce ma jirgu, duk abin da ka tare wani gewaye da inda ya tare shi ne jirgu. To ya an ce Allah na bisa al'arshi, to ba ya zama jirgu ba kenan, duk da ya tare ƙarfin da wani, ya tare wani wato gwargwadon wani ɗan gehe da inda baki inda yake zaune nan. Allah ya gyara. A ji tsoron Allah. Wata rana wani mutum ya zo ya iske Imamu na Malik shina karatu, sai ya zaune ce, "Akramakallahu, na zo tambaya." Ya ce, "Wa ka tambaya? Wurin wa ka tambaya?" Ya ce, "Wa wurin wato Ibn Abdullahi Malik ibn Anas." Ya ce, "To me ya tambaya ka?" Ya ce, "Abin da ya tambaya ta, Allah ya ce alal arshi istawa. To istiwa nan, istiwa ba ma'ana istiwa." Sai ma da Imamu na Malik ya yi tsoron, sai an ce ba taɓa ganin damuwa gare ba irin nan. Ya ce mutane na wasa da ilimin Allah. Ya ce mai, ai al-istiwa'u ma'qulun wal kayfa ghayr ma'qulun, ani majhulun, was su'alu anhu bid'atun. Akhriju anni hadha al-mubtadi'. Sai ya je ya ce kuma so min dan bid'a. Sai aka ya ije shi, sai aka sai wani. Ya ce ai istiwa'i kowa sa abin da ka nuna istiwa'i sannan ne abu ne, amma kaka abin shi ke wannan an jahilce shi. Kuma ya ce tambaya ga wannan bid'a ne. Don abin da aka jahilta bai kamata a yi tambaya kai ne ba. Abin da ba kai ne ba kowa ya jahilce, to ba ka tambaya kai ne. Sai dai ka bar shi wanda ka ji waɗanda suka jahilce suka yi bayani. To Allah shi ne haka. Sanin Isra'ila Allah sai Allah. Don Ahlus sunna duk bai danganta Allah ga zama wani wuri, saboda cewa kowane abu Allah shi ya halicce. Duk da Allah ya halicci ko sammai, shi ya halicci ƙasai, shi ya halicci kursi, shi ya halicci al'arshi, shi ya halicci komai da komai, to kuma kafin shi halicci abin da shi na nan. To in ka ce ya koma can wurin da ya zauna, wato kenan Allah ya wuri. Shi na shi na. In ya gina wanga gida ya gama ya mashi koma shi zauna ga wanga. Ka mai sai ka sarkin garin ku kenan. Eh, ka mai sai ka sarkin garin ku. To wannan bai da kyau. A bar shi haka nan. Summa stawa alal arshi, sannan ya istiwa, ma'ana ya rinjaya alal arshi, akan al'arshi. Al'arshi da na al-kursi, ana ce mai gadon sarauta. Istiwa a daidaita ya liku bihi. Ko sarkin garin kwana cewa yau wane ya hau kan mulki. Ya wane yau ya daidaita akan karagar mulki. To wani abu na aka ce ya hau. To Allah wata karaga ta yi ko wani abu. Ana nufin yau wane shi a sarkin karkara. To bale Allah ya nan baya ju filali. Allah ya san baya ju duk abin da ka shiga filali a cikin ƙasa, kalmar kamar ruwa, ba cikin ƙasa sun shiga ba, ko wanda shanye, wanda ba su da tsiri, ba cikin ƙasa aka zafi ba, shi jiro. Wa ma ya kallu da kuma abin da ka fita me za a cikin ƙasar nan, ba an san ne zai kada ba kamar kiri da an sa shi fito. Wal ma'adin da madatsayi irin matsatsa ta zinari ko gold duk cikin ƙasa akwai nan. Wa ma yanzilu minas sama'i, sannan Allah madaukakin sarki ya san abin da ka sauka minas sama'i daga sammai, kan rahmat kamar jin kai Allah sa mu da Allah ka jinkan mu. Wal azabi da azaba, da an so azaba sai a saukar da tsawa ko wani abu. Duk ba daga sama ba ne. Wa ma ya'ruju da abin da ka takawa, ya kura abin da ka takawa fiha a cikin sama, kal a'mali salihati, kamar ayyuka nagari. Mala ya ce wa sayyi'ati, wa sayyi'ati, wa sayyi'ati. Bai ce wa a'mali sayyi'ati ba, zai ce wa sayyi'ati. Inda ma malam ya sha hijira don sayyi'a bai hawa sama. Duk abin da an mummuna bai hawa sama sai dai shi ƙasa. An lura, kal a'mali salihati, kamar ayyuka masu kyau. Duk mutum ya yi aiki mai kyau, wannan aikin nashi mai kyau za a ɗauke shi a sama ne. Akwai wuri aje shi. Mummuna aiki ko bugu ƙasa aka yi shi. Akwai wuri aje shi, Allah ya kiyaye. Wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku. Mala ya ce bi ilmihi, ai inda duk ilmi ya fito za ku ya daɗe nan. Duk inda aka ce ilmi, ilmu, to za ta ya daɗe nan. Don in aka ce ilmu, a shi rayuwa sifa abu ta zo ga wuri babu shi. Tunda an ce ilmi sifa ne na Allah ko? To, duk da sifa ne na Allah, shi da sifa ta tsaya ga wuri babu zati, ai ba zai yi ba. An lura, ai da ma kuntum, Allah duk inda yake yana tare da ku. Wallahu Allah basirun mai gani da ma ta'maluna ga abin da kuka aikatawa. Lahu mulku samawati wal ard. Mulku samawati, mulkin sammai, wal ard da mulkin kasai. Ba mu karanta wannan ba. To shi kenan. To abin da muka daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yafe muna.
Amin.
An ce akwai tambaya, bismillah.
Assalamu alaikum. Albarka malam. Mai tambaya ce, Allah gafarta malam, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana ya sa an sha ruwa lafiya. Tambaya ita ce, tun jiya aka kawo ta an makara ba karanta ba, sai za a karanta. Ce wai Allah gafarta malam, idan mutum bai da lafiya ya yi azumi ya mutu, wai munafikin Allah ne?
A ba saboda ba mu ya Allah ba Ya ce kana da wata buƙata? Ya ce a ba ni da buƙata. Ya ce to ba ka so a kawo ma likita ko a je a kawo ma likita? Ce ai likitan shi ya sami rashin lafiya. Ya ce ai likitan ma ya sami rashin lafiya. Ya ce to ko kana so a taimake ka? Ya ce a ake ce a bai buƙata a taimake shi. Ya ce yanzu wane ina da rai na ba taimake ni ba, sai bayan na mutu za ka taimaka ni. To mi ne na taimako na cikin alƙur'ani na? Ya ce a ai ka ga in baka ko da tun da ka riga ka yanke, ai zai amfani ƴaƴan ka. Ya ce ƴaƴana na riga na gama da su, ba sa da buƙata. Don annabi ya faɗa min cewa na sanar da su iza waƙa. Don annabi ya ce min duk mai karanta iza waƙa kowane dare talauci ba shi kama shi. Don haka na gaya musu, na koya musu iza waƙa. Ita da farko. Ita ce iza waƙa ana son karanta ta marra ɗaya ko marra uku kowane dare. Duk wanda ya mutu karanta ta da niyyar istirzaƙi, amma da ya ta yi ta abudan. In dai ana yi ta abudan, in Allah ya so kuma Allah zai game ba. Ta zai ibada kuma za Allah zai raba ka da talauci. Tunda wannan annabi ya riga ya faɗi. Amma in kai niyyar ta abu da ka samu kashi kala biyu. Amma in ka rubuta, in ka karanta don ɗaya ka samu kuɗi, ka kuɗi ne za ka samu. Amma in ka karanta wato ta abu da Alƙur'ani da aka karanta, sai ka samu lada kuma ka samu lada. Haka ake so. Wannan da ce shi ko tasbihi, ana son yawan tasbihi wanda aka fi so cikin tasbihi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Ana son a yawaita shi, musamman na ga hadisin da ya ce ana son mutum shi 100 bakin bugowar alfijiri zuwa bugowar rana. Wannan lokacin duk wanda ya fake shi, to babu wani wanda ya aiki wanda ya kai kamata sai wanda ya kirki. Sannan kuma ko wanda shi talauci kam, wato ko wanda ya bai goma. Ina ganin shi da to abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Ya Allah, muna roƙonka, ya ƴan musulmi, ya ƴan musulmi, Allah ka shirye mu da su. Allah ka gyara halayen mu, ka gyara nasu. Allah, ƴan uwanmu da ba su da lafiya na gida ko na asibiti, duk inda suke, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da Allah lafiya, Allah ka ƙara mana. Allah, muna roƙonka, ƴan uwanmu da suka roƙa ayyuka ya musu addu'a. Duk inda suke, Allah ka biya bukatun nasu. Bukatun mu da alheri Allah ka biya musu gaba ɗaya. Ƴan uwanmu da a wuraren a cikin hali na tafiya na tafiye, Ubangiji Allah ka musu arzikin cin nasara ga tahiyoyinsu, kuma Allah ka sa su yi lafiya su dawo lafiya. Allah, muna roƙonka don alfarma annabi ka da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata mai alfarma Allah ka yalwata mana ciki da sauran watanni gaba ɗaya, Allah ka yalwata mana. Allah ka hore mana abin da muka yi don alfarma manzon Allah. Allah ka hore mana abin takalifi. Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu waɗanda a cikin ayyuka na gwamnati da masu sana'o'in hannu, waɗanda abubuwa suka tsaya musu, Allah ka warware. Allah ka warware, ka kawo musu alheri. Allah ka kawo mana alheri gaba ɗaya. Ya'yanmu da ka neman ilimi na addinin zamani, Allah ka buɗa musu. Da almajiranmu, Allah ka buɗa Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya bukatun su, ka biya namu. Allah ka tsare mu tsare musu ka, Allah ka musu yadda suka so ka nuna. Allah muna roƙon ka kowace dama a gare su, Allah ka ƙara ta. Duk abin da suke so na alheri Allah ka ba su.